أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muka sha faɗa, za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a wannan lambar da kuke gani. A kuma masu siyan magani wanda muka haɗa, duk inda suke a faɗin duniyar nan tamu, za su yi mana text message a wannan namba ta biyu. Allah shi datar da mu. Maganin hawan jini ingantacce, ko wani kake da shi yake da fama da wannan matsala ta hawan jini, da Allah ka haɗa masa wannan magani, domin in Allah da aka haɗa wannan magani kuma za a samu nasara cikin yarda Allah. In dai hawan jini ne wanda ya zamanto an yi maganin shi, an yi maganin shi, abu ya ci tira, to a samu waɗannan ababe da za mu faɗa a haɗa, a nemi yarda Allah. Cikin yarda Allah za a samu sauƙi, za kuma a warke. Abin da za a nema shi ne akwai goruba, goruba wadda kuka sani wadda ake ci, to wannan garin nata da ake gugwaya, so shi za a dake ya zamanto an samu garin, sai a aje shi a gefe. Abu na biyu abin da za a samu shine garin ganyen dankali. Garin ganyen dankali, dankali wannan namu na Hausa, ku da ku, to ganyen shi, so idan ya bushe aka busar da shi, a dake shi ya zama gari. Sai abu na uku shine wato garin zogale, garin ganyen zogale. Za a samu wannan garurruka guda uku kamar yadda na faɗa. So idan aka samu waɗannan garurruka, ga yadda za a yi amfani da su kamar haka. Da farko za a samu shi wannan garin goruba cokali 3, cokali 3 garin goruba, ƙaramin cokali 3 garin goruba. Sannan sai a samu garin ganyen dankali a cokali 2, garin ganyen dankali cokali 2 ƙanana. Sai a samu garin zogale, garin zogale shi ma za a samu cokali 2, cokali 2 garin zogale, ganyen zogale. So waɗannan garurruka guda uku su za a haɗa guri guda, cokali 6 kenan. Sai a samu madara ta ruwa, madara ta ruwa, sai a zuba su a ciki, sai a juya. To za a riƙa shan wannan har tsawon sati 3. Insha Allahu Rabbi, in dai abin da ya shafi ma abu ne wanda ya shafi hawan jini. So idan aka yi wannan, in Allah da an wuce gurin cikin yarda Allah. In dai hawan jini ne, to idan aka aiwatar da wannan, so a je a gwada. Eh, za ma iya zuwa a tabbatar da an gwada jinin idan aka yi wannan haɗin cikin yarda Allah. In dai hawan jini ne, insha Allahu Rabbi mutum sai ya saisaita, sai ya dawo normal. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ga wanda suka ji sai su sanar da wasu su ma domin su amfana. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.